Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Daga Bakin Mazauna Karkara. Shirin da ke zuwa muku daga nan Dala 360 tashar albarka. Sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa, zan kasance da ku a cikin shirin inda muka ziyarci garin Auzunawa da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, inda muka je muka tarar da matsantsalu daban-daban kamar yadda za ku ji daga bakin mazauna garin, inda suke sanar mana cewa suna da matsalar ruwa ga kuma matsalar barazanar rayuka da suke fuskanta daga wajen Fulani. Ku dakace mu domin jin daga bakin mazauna karkara. To barkanmu da dawowa, yanzu kuma za ku ji daga bakin mazauna karkarar, inda za ku ji ta bakin wani bawan Allah inda yake sanar mana da matsaltsalin da suke fuskanta a wannan gari. Ya sunan malamin?
Sunana Isa Sha'ibu.
To Malam Isa, wannan matsaltsalu kuke fuskanta?
To matsalar da muke fama, na farko dai muna da matsalar hanya. Hanyar mu daga Dawanau zuwa Ɗan Guguwa tana da matsala. Kila ka biyo ma dai ka gani. Daga ko kuma ba ko ta Kwakwa ka shigo ko kuma ta nan ɗin ka shigo ne, ban sani ba. To a wannan hanya dai tana ba mu matsala. Sannan kuma muna da matsalar wuta. Ba mu da wuta, an sa mana falafalai, ba wani abu da aka yi mana a gwamnatin gaskiya. Gwamnatin baya ma ba ta yi mana komai ba. Sai kuma matsalar mu ta biyu ta uku da take faruwa. Muna da matsalar Fulani wanda sun zo garin nan shekara 2 kenan. Sun harba mana kibiyoyi, ba mu san iyakarsu ba a cikin garin Auzunawa. Kuma sannan yanzu da damuna suna bi suna cinye mana amfanin gona. Ka yi magana Fulatani ya ɗauko kibiya ko ya ɗauko wani abu ne wanda zai yi barazana da rayuwarka.
To kun sanarwa da mahukunta wannan matsalar da Wani mataki suka ɗauka?
Muna sanar musu mana sosai kuwa. Dai har yanzu ba mu ga wani mataki ba gaskiya. Tunda an ɗau mataki za mu ga alama. Idan rani ya yi kuma za su dinga sare mana bishiyoyinmu wanda muke ba iyalinmu don su ci. Mu sara mu ƙona, sannan kuma mu sara mu sayas mu ba iyalinmu. To nan ma ana samun wannan matsaloli da suke faruwa tsakaninmu da su. To idan mun je mun sanarwa da dagacin mu ko mun kama musu dabba mun je, sun je sun ɗan ba da wasu 'yan kuɗi kawai a ba su. Shikenan sai su tafi da dabbobin nan, ba za mu ƙara ganin su ba. Ba za a samu sati ba sai ka ya kuma faruwa. A jiya jiya nan ta kusa Fulanin mu tara da na Katsinawa sun shigo garin nan. Sun kama mana kaji, sun make wa'ansu da sanduna. Maimakon yaro ya ɗauko ya zo da ita nan. Da ya zo da ita nan ɗin nan sai muke tambaya ce ai Fulani ne suka make. Kafin mu fita sun kora shanun nan a guje. Kace sun gangara kwari. To abin da ke faruwa mu dai abin da ke damu mu kenan a yanzu.
Yanzu wani kuka kuke nema zuwa?
To muna neman ɗauki a gurin gwamnati ta taimaka mana. Ta yi wa mutanen nan magana mu samu zamantakewa mai kyau. Sannan kuma kukan mu na biyu, taimaka mana da titi wanda za mu samu mu dinga ɗaukar iyalinmu muna kai su asibiti. Sannan in wata matsala ta faru dandanan za mu yi na gaggawa. Sai matsalar mu ta uku, wato rahin wuta. Ina da barazanar tsaro. Idan ba wuta kaga mutum zai zo ya maka abu san kowaye ba.
Kamar yanzu kun kai shekara nawa ba ku da wuta?
To mu tunda muka zo ma garin nan dai ba mu taɓa ganin ta ba. Garin nan dai ba mu taɓa ganin wutan NEPA wacce aka sa mana ba. Falafalai an sa, an yi alƙawarin za a kawo mana transformer, ba mu ganta ba. Har abin da ya kawo wannan guri. Falafalan nan sun karere, da suka karere muka yanke wayoyin muka sa a ɗaka muka aji. Mun sanar har yanzu shiru, ba wani abu da muka gani. Ke cikin wannan rayuwa da muke ciki kawai. Ka ji bayani na wani.
Baba, wanne matsatsalu kuke fama da shi a wannan wuri?
Matsala da take damun yallaɓai. Yanzu mu a cikin yanzu abin da yake damun mu, Fulanin nan. Su ne mana abin da suka ga dama a nan. Su zo su yi mata ari ko yara ne haka suka tafi dama biyo su za su suna duka.
Ikon.
Eh, saboda haka in mu ma mun je gun mahukunta bayan su za su koma.
Amma baba, da kuke zuwa gun mahukunta, ko sau ɗaya ba su taɓa zuwa sun ɗau mataki akan wannan matsaltsalun ba?
Eh to matakin dai illa iya mataki dai kawai sun ga dama in an ma ta'adi wanda zai kamar ₦20,000 za a baka kamar 2,000 ko 3,000 ko 4,000 a baka, shi kenan a kore ka.
Ikon Allah.
Wallahi matsala kenan. Kuma sai ta titi. Dan Allah dan Annabi a taimaka mana. A yi mana kwalta ko birji ne haɗaɗɗe daga Dawanau abin da ya kama Ɗan Guguwa. Saboda matasan yara akwai masu babura, akwai masu haya, akwai masu hawa su tafi kasuwa. Ka gani wani sa'in yanzu inda damuna ne wallahi tallahi in ka ji wani inda tsautsayi sai kai rauni. Ka ga ma yallaɓai. Kaga kwanaki na tafi wajen kawo da daddare wancan garin. Wallahi Allah rami na faɗa.
Sannu.
Wallahi hau da kwazazzabo ta da ke ma na kare. Wallahi wallahi yallaɓai.
Yanzu baba, wanne kuka kuke so ku kai zuwa ga
Mu yanzu ga gwamnati, dan Allah dan Annabi a taimaka mana. Na ɗaya a fara yi mana titin nan.
Insha
Na biyu A taimaka mana Fulani nan, a shiga tsakaninmu da su, tunda ba mu isa mun tashe su.
To kaɗan kenan daga cikin bakin mazauna karkara da kuka ji inda suke sanar mana irin halin da suke ciki a wannan gari. Da fatan mahukunta za su kawo musu ɗaukin gaggawa. Ku kasance da Dala 360 a koda yaushe domin kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa har da nishaɗantarwa. Duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin daga bakin mazauna karkara wanda ke zuwa muku daga nan Dala 360 tashar albarka a duk ƙarshen mako. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360 da kuma Facebook jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta kan lambar WhatsApp 09121684474. A madadin ɗaukacin ma'aikatan Dala 360, musamman wacce ta sada ni da ku, Basma Abubakar ‘'Yan Kaba, sai ni da na kasance da ku, Umar Ishaq Umar Sharɗar, ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.